Binta Abdullahi Fulani. Majalisar Dattawan Najeriya ta kare gyaran da ta yi wa dokar zaɓe a kwanan nan, tana mai cewa 'yan majalisar sun ɗauki matakan ne bisa muradin al'ummar Najeriya. Da yake magana a wata hira da aka yi da shi a jiya, kakakin majalisar dattawa Sanata Yemi Adaramodu ya ce duk wanda ke kishin ƙasar nan zai fahimci cewa matakan da 'yan majalisar suka ɗauka sun dace da maslahar al'ummar ƙasa. Majalisar ta yi gyaran dokar ne ta hanyar amincewa da tura sakamakon zaɓe kai tsaye ta hanyar amfani da intanet daga rumfunan zaɓe, tare da tanadin yadda za a tafiyar da lamarin idan aka samu tangarɗar hanyoyin sadarwa ko na'ura a lokacin zaɓe. Matakin ya nuna sauyin matsaya daga waccan majalisar ta ɗauka a baya, inda ta ki amincewa da tilasta tura sakamakon zaɓe kai tsaye daga rumfunan zaɓe zuwa shafin hukumar zaɓe ta INEC ta hanyar amfani da intanet.
To sai dai a nasa ɓangaren, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya soki matsayar da majalisar dattawan ta ɗauka kan gyaran dokar zaɓe, yana mai cewa tsarin da aka ɗauka na iya haddasa ruɗani wajen tura sakamakon zaɓe. Atiku ya bayyana haka ne a Minna bayan da ya kai ziyara ga tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida tare da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde. Ya ce 'yan Najeriya sun yi tsammanin tsarin tura sakamakon zaɓen zai kasance kai tsaye a ainihin lokacin da ake yin shi, amma abin da majalisar ta amince da shi a halin yanzu shine haɗa tura sakamakon zaɓen kai tsaye da kuma yin amfani da na hannu idan buƙatar hakan ta taso, wanda a cewar hakan na iya janyo rikice-rikice ko rudani. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar ya ƙara da cewa 'yan adawa sun fi son tsarin tura sakamakon zaɓe guda ɗaya domin tabbatar da tsari mai sauƙi da kamanta gaskiya a zaɓe.
Har yanzu dai muna kan batun dokar zaɓe, inda sanatar da ke wakiltar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan ta buƙaci hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta haɗa gwiwa da kamfanin tauraron ɗan adam na Starlink da ke samar da intanet domin sauƙaƙa tura sakamakon zaɓe kai tsaye gabanin zaɓen shekarar 2027. A wani saƙo da ta wallafa a shafukan sada zumunta, sanatar ta ce la'akari da kasafin kuɗi na naira tiriliyan 1.01 da hukumar INEC ke shirin kashewa a zaɓen 2027, babu hujjar da za ta hana aiwatar da tura sakamakon zaɓe kai tsaye a faɗin ƙasar nan. Maganar tana zuwa ne a daidai lokacin da ake cece kuce kan gyaran dokar zaɓe da majalisar dattawa ta yi, wanda ya amince da tura sakamakon zaɓe kai tsaye ta hanyar amfani da intanet zuwa shafin hukumar zaɓe ta ƙasa, amma ba tare da tilasta yin hakan ba. Tun da farko dai majalisar ta sauya matsayarta bayan da ta ki amincewa da sashen, daga bisani ta sake tura sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura a matsayin zaɓi a cikin dokar bayan wani zaman gaggawa da ta yi a jiya.
To a gefe guda kuwa, an dakatar da zaman farko na shekara 2026 na Majalisar Dokokin Jihar Edo bayan da aka gano na majalisa.
Wata shida da hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta gabatar ta gano a ɗaya daga cikin waɗanda ake tuma da hannu a harin da aka kai majami'ar St. Francis da ke garin Owo a jihar Ondo, a wata shaida kenan da hukumar ta tsaro ta farin kaya ta gabatar. Harin ya faru a ranar 5 ga watan Yunin 2022. Shaidar, wadda ta kasance ɗaya daga cikin jami'an rundunar tsaro ta Amotekun, ta shaida wa babbar kotun tarayya da ke Abuja cewa ta ganewa wanda ake tuhuma ta biyu cikin masu kai harin sakamakon musayar wuta da suka yi da shi a lokacin da ta bayyana cewa ta gane shi. Wannan ne karo na biyu tun fara shari'ar da wata shaida daga ɓangaren masu kara ke gano wasu daga cikin waɗanda ake tuhuma a matsayin masu hannu a harin. Hukumar DSS na gurfanar da mutane biyar kan zargi hannu a harin da aka kai majami'ar yayin da shari'ar ke ci gaba da wakana a gaban kotu.
To har yanzu dai muna.
Sun tilasta wa fasinjoji sauka, sannan suka tafi da su cikin ƙungurmin daji inda mutum guda kaɗai ne suka kashe shi kenan a wannan lokaci.
Marasa lafiya a faɗin jihar Legas na fuskantar matsaloli wajen samun kulawar lafiya sakamakon ci gaba da yajin aikin ƙungiyar Johesu a asibitocin gwamnati. Rahotanni sun ce mutane da dama sun koma asibitoci masu zaman kansu ko kuma sun dakatar da neman magani yayin da yajin aikin ke ci gaba. Johesu ta ce yajin aikin ya ci gaba ne saboda gwamnatin jihar bata bayar da tabbatattun alkawura kan batutuwan da suka shafi albashi da kuma inganta yanayin aiki na ƙwararrun ma'aikatan lafiya ba. Shugaban ƙungiyar a Lagos, Adelaja Gbadamosi, ya zargi gwamnatin jihar da nuna rashin adalci, yana mai cewa wasu masu ƙarfi na hana sauye-sauyen da ake buƙata a fannin lafiya, tare da jaddada cewa ƙungiyar ba za ta amince da roman baka ba.
To ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi kira da a rungumi shirin horas da ma'aikatan gwamnati sana'o'i da dabarun dogaro da kai kafin ritaya matsayin tsari na ƙasa wanda dukkan ƙungiyoyin ma'aikata za su ɗabbaka a faɗin ƙasar nan. Wannan kira na zuwa ne yayin da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf tanin shugaban ma'aikatan gwamnati Alhaji Abdullahi Musa ya ƙaddamar da wani taron horaswa na kwanaki 2 ga sabon rukuni na ma'aikatan gwamnati masu shirin ritaya cikin watanni shidan farko na shekarar 2026, wanda ofishin shugaban ma'aikata ta daɗin gwiwar majalisar sasanta matsalolin ma'aikata da gwamnati ta ƙasa JNC reshen jihar Kano suka shirya. Da yake jawabi, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago NLC na ƙasa kuma da Kabiru Ado Minjibir ya ce tsarin zai sauya rayuwar ma'aikata bayan sun yi ritaya, yana mai cewa da dama daga cikinsu na fuskantar matsin tattalin arziki sakamakon rashin kyakkyawan shiri tun kafin barin aiki. A nasa ɓangaren, shugaban JNC na jihar Kano kuma da Hashimu A. Sale ya ce ritaya sauyi ne daga wani mataki zuwa wani, ba ƙarshen rayuwa ba. Ya da cewa an tsara koyar da sana'o'in ne domin buɗewa ma'aikata hanyoyin kuɗaɗen shiga masu ɗorewa bayan yin ritaya.
A nan kuma shugaban karamar hukumar Gaya, Alhaji Muhammad Tajo Sani, ya yaba da ƙoƙarin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf na ganin an farfado da ayyukan ƙungiyoyin sa kai da na aikin gayya domin ci gaban jiha baki ɗaya. Sani ya bayyana haka ne yayin ziyarar da mai baiwa gwamnan Kano shawara kan harkokin al'umma da ka tushe Honorable Ismaila Shehu Gurjiya da ya kai karamar hukumar. Alhaji Muhammad Tajo Sani ya ce ƙungiyoyin sa kai sun taka muhimmiyar rawa wajen samar da kyakkyawan yanayi a tsakanin al'umma, musamman ma ta fannin gudanar da aikin gayya da suka haɗa da yashe magudanar ruwa da kwashe shara da dai sauransu. Tun da farko mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin al'umma da ka tushe Honorable Ismaila Shehu Gurjiya cewa gwamnatin Kano za ta ci gaba da tallafawa ƙungiyoyin sa kai la'akari da mahimmancin su ga ci gaban al'umma.
Sanin matsayin irin waɗannan ƙungiyoyi wajen ba da gudunmuwa akan ayyuka na raya al'umma da raya garuruwa, yake ganin abubuwa duk da gwamnati tana iya ƙoƙarinta, amma ba kowace irin matsala ce da ta damu mutane gwamnati za ta iya maganinta ba. Amma idan ta taimaka irin waɗannan ƙungiyoyin aikin gayya, za su yi hoɓɓasa, za su yi ayyuka da yawa wanda gwamnati ce ya kamata ta yi,
To ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye daga nan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla a daga mu.
Madalla, barka da daga sashen tala labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar ayin mita 93.1 zangon FM. A ƙetare, ƙasar Kenya ta ce za ta tunkari Rasha kan rahoton da ke cewa ana ɗaukar 'yan ƙasar domin su yaƙi a Ukraine. Ministan harkokin wajen Kenya Musalia Mudavadi ya bayyana ɗaukar mutane a matsayin abin da ba za a amince da shi ba, kasancewar ana yin sa ne a ɓoye.
Matatar mai ta Dangote ta rage farashin man fetur matakin sari da naira 25 kan kowace lita, inda farashin ya sauka daga 799 zuwa 774 kan kowace lita. Sabon farashin ya fara aiki ne nan take bayan wata sanarwa da aka aike wa 'yan kasuwar man fetur kan sauyin. Masu sa ido sun ce canjin musayar kuɗi da kuma farashin ɗanyen mai a kasuwannin duniya na ci gaba da shafar sauye-sauyen farashin man fetur.
To a ɓangaren na wasanni, za ji cewar an kawo ƙarshen rashin samun nasara akan mai horaswar Manchester United na riƙon ƙwarya Michael Carrick bayan da aka tashi wasa 1-1 karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham a ranar Talata. United na dab da shan kashi ne bayan ƙwallon da Thomas Suka ya ci wa West Ham a wasan da suka buga a filin wasa na London Stadium, kafin ɗan wasa Benjamin Sesko ya farke ƙwallon ana gab da tashi daga wasa.
Ran katakab labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jiyar muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar 'yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su bayan da Majalisar Dattawa ta mayar da tura sakamakon zaɓe kai tsaye ta intanet a matsayin zaɓi ba wajibi ba. 'Yan bindiga sun sace wasu matafiya 15 tare da halaka wani guda ɗaya a jihar Benue. Dangote ya sake yin ragin naira 25 akan farashin litar man fetur. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Kenya za ta tunkari ƙasar Rasha kan ɗaukar 'yan ƙasar ta aikin soja da take yi ba tare da masaniyarta ba.
To a nan muke sanar da rasuwar Malam Ɗahiru Shekarau, wanda ya kasance yaya ga gurin Sardaunan Kano, tsohon gwamnan jihar Kano kenan, Malam Ibrahim Shekarau, wanda ya rasu a daren jiya Talata. Za a jana'izar sa a yau Laraba da ƙarfe 10 na safe a masallacin Juma'a na Ginyu. Da fatan Allah ya gafarta masa, ya bawa 'yan uwa da iyalai hakurin wannan babban rashi da aka yi. Karin maganar mu a yau na cewa wani baya yi sai da wani, mai yasan rijiya ya ga mai tallar igiya. Amadin Abdulrahman Balarabe Isa da ya tace labaran, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.